Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci, kashi na 39. Wani murmushi baturen ya saki sannan ya ce, "Na shirya komai game da fitarka daga nan. Abu ɗaya kawai nake buƙata daga gare ka, shine ke amfani da ƙarfin ikonka wurin taimakawa shirinmu na ganin bayan Pedro ya tafi daidai. Ni kuma ka bani da sauran. Zan tabbatar da sai ya yi mutuwa mafi raɗaɗi da azaba. Dole na saka ya nemi yafiya a gare ni da kuma kai kafin ya mutu cikin ƙasƙanci. Idan haka taimaka komai ya tafi kan tsari, na yi alƙawarin baka duniya goro." Goro ya shiru yana nazari game da mutumin da kuma kalamansa. Wani abu mai zafi aka Pedro ya aikata wa Batura da ya fi wanda ya aikata masa, wanda ya saka ya irin wannan fusatar, kuma ya makance kan ɗaukar fansa a kansa. Ina jiran kalmarka. Goro ya kalli Batura. Na amince zan haɗa hannu da kai, amma sai ka fara bani labarin dalilinka na ɗaukan fansa a kansa. Baturen ya yi murmushi, wannan abu ne mai sauƙi, tunda ka amince komai ya wuce. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Da yadda kake magana da ni, alamu sun nuna ka san komai game da ni. Don haka ni ma ina son na san wa zan haɗa hannu da shi. Waye kai? Zaman sa ya gyara sannan ya ɗora hannayensa akan wani teburi. Ya matso inda zai samu ganin fuskarsa da kyau a cikin hasken da ke ɗakin. Sannan ya furta sunansa. Lucas Anderson. Paris, France. Zara. Ita ta fara shiga gidan riƙe da wani basket. Sannan Ahmad da Bibi suka biyo bayanta bayan shafe tsawon satuka a asibiti. Yau Allah ya nufa sun dawo gida. A falo Bibi ya bar shi zaune akan wheelchair, sannan ya fita a bisa uzurin kiran gaggawa da ake masa tun suna asibiti. Zara ce ta taimaka masa ya hau sama. Ya ce a falon saman yake son zama saboda ya ji ɗumi. Ta ce masa to, sannan ta fita domin zuwa kicin ta dafa masa wani abu. Tunda ya ce yunwa yake ji. Ina nan zaune har ta je ta dawo. Ta bashi towel ɗin da shine abin da yake dogon zango a cikinsa kawai. Tana ajiye masa bowl ɗin. Ya bi da kallo sanda take shirin shiga ɗakinta. Wa zai bani abincin? Ta dakata sannan ta juya ta kalle shi da rashin fahimta. Pardon? Ya kalli hannunsa da ke naɗe cikin arm sling. Ni ba dame ne, kin sani, ba na iya amfani da hannuna na hagu. Ta juya tana girgiza kai. Ta lura da gulma da kuma san neman magana ne ya saka ya ce haka. Domin sanda suna asibiti so ya ci abinci da hannun. Dan dai kawai baya iya sauri ne. Inda dama ba da shi ya saba ba. Bata ɗauka yana da sauƙin kai har haka ba, sai da jinyar nan ta kwantar da shi a asibiti. Ɗayan ɓangaren nasa da yake ɓoyewa, sai da wannan jinyar ta kwantar da shi a asibiti. Ɗayan ɓangaren nasa da yake ɓoyewa ya fito fili ya bayyana gare ta. Ta yadda ya sa take jin kamar waninsa aka bata ajiya, ba shi ne wannan wanda ta aura ɗin ba. Yanzu da ta fara gane cewa hankalinsa ya fara karkata gare ta bayan rabuwarsa da Menot. Ta ɗauki alƙawarin sai ta nuna masa darajar ta kafin ta rabu da shi. Saboda ta lura a yanzu baya son ta tada zancen wannan sakin. Ita kuma shine aikinta, da zarar sun zauna sai ta tada zancen. Bowl ɗin ta ɗauka sannan ta saka spoon a ciki, ta fara ɗiba tana bashi. Wace magana kuka yi da Adda ranar da za ta tafi? Tambayar da ta zo mata a bazata, domin ta tsawon kwanakin bai mata tambayar da ta danganci abu mai kama da wannan ba. Ta dube shi ta kawar da kai. Magana kawai muka yi. A kan me? Ta sake kallonsa. Sirri ne. Sirri. Akwai sirrin da za ku yi a gagara gaya min? Hamad mana, dole sai ka ji ne? Ta faɗi a kufule. Inda yake shirin matse ta akan kujerar da suke zaune, don kawai yana son ya ji zance. Kallon ta ya sosai, sannan ya juyar da kansa wani ɓangare yana ɓata rai. Ta lura da fushi yayi, duk da haka bata fasa miƙa masa lomar soup ba. Sai kawar da kansa. Bana ci. Bana ci, ko ana dole ne? Yana kaiwa nan ya miƙe da ƙarfinsa zai nufi ɗaki. Ciwon da ya ci ƙafarsa ta yi da sai da jikinsa ya amsa ya tuna masa cewa yanzu da da akwai bambanci. Ba shiri ya koma ya zauna. Zara na riƙe hannunsa ya ɓata rai yana kawar da kai. Fushi kai wai? Ta faɗi tana leƙa fuskarsa. Ai baki damu da ni ba, saboda da kin damu da ni ba za ki dinga min kallon stranger ba. Ya faɗi ya ɓaci. Murmushi mai kamar dariya ta yi, sannan ta ajiye bowl ɗin hannunta, ta sake matsawa kusa da shi. Sannan ta sa hannunta ta fara masa cakulkula a ciki, tana faɗin yayi dariya. Gashi yana so ya gudu babu hali. Dole sai da ta sa yayi dariya, dariyarsa da bata taɓa gani ba. Don kuma murmushi idan a nesa da shi kake ba lallai ka ce murmushin yayi ba. Kuma dariyar da yake sa ta lura da wani abu biyu da yake da shi, wanda bata taɓa lura da su ba. Na farko siririyar wushirya da ke haƙwaransa na sama, sai kuma dimple da yake da shi a kumatunsa na dama. Tsabar mamaki bata san sanda ta saka ɗan yatsanta akan kumatunsa ba. Ta taɓa dimple ɗin nasa tana dariya ba. Ikon Allah, ashe kana da wannan halittar? Jin hakan ya saka ya dakata da dariyar da yake, sannan ya kama hannunta ya sauke daga kan fuskarsa. Ya gyara murya yana ƙara haɗe fuska.
Ba kai kuwa. Idan kai dariyan ma ka fi kyau. Ka daina haɗe rai irin haka. Yawan dariya ba halina ba ne. Kar ki tarsasa ni akan abin da ba na so. Inda ke ma yanzu na tambaye ki abu kika ki faɗa min. Dariya ta sake yi sannan ta ce, bar daina faɗa maka kaka kullace ni. Sallama kawai muka yi, sai kuma ta ce na mata alƙawari kan zan kula da kai har zuwa sanda za ka warke. Shikenan? Ya kalle ta da gefen ido. Sai kuma ya janyo crutches yana ƙoƙarin miƙewa. Ita ta riƙe shi har ya miƙe sannan ya dube ta. Zan je ne wanka sai na fito, ya faɗi. Sannan ya nufi ɗakinsa. Ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Wannan mutumi daban dariya yake a wasu lokuta. Lalle da abin da aka saka masa rana babu ya gani. Bayan wasu satuka, ranar Juma'ar da ta tsaya, ta kama ran da Abu ya yanke shawara a gudanar da auren Pedro da kuma Aminatu. Biki ne da ya jawo cece-kuce a cikin ɗan ƙaramin ƙauyen na Yarima, domin jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsa akan auren. Wai su ce kwaɗayi irin na Malam Yakubu ya sa zai aurar da ‘yarsa ga wani baturen da ba a san asalinsa ba. Domin ko a ranar auren babu mutum ɗaya da aka ga ya zo daga ɓangaren ango, bayan mahaifinsu Mudi da mutanen da ya gayyata. Wasu kuma cewa suke, ai abin da ya shi ne daidai. Tunda dama shi da ‘yarsa babu wanda ya san asalinsu. Kyakkyawar shawara ce ya yanke ta aurar da ‘yarsa ga mutum irinsu, wanda shi ma ba a san asalinsa ba. Tunda har yanzu ‘yar tasa babu alamun akwai wanda zai aure ta a ƙauyen nasu. Duk wanda maganganun da suke burutsun da jama'a ke yi, babu wanda ya kula, shirye-shiryen auren suka ci gaba da yi har zuwa lokacin da ranar biki ta zagayo. Hakika gaba ɗaya taron bikin babu mutum ɗaya da Aminatu da kuma shi kansa Badar zai ɗaga ya ce wannan ɗan uwansa ne na jini. Mafi yawan jama'ar bikin abokan Malam Yakubu da kuma Baffa ne. Sai masu zuwa bawa idansa abinci. Domin gagarumin biki aka shirya, irin wanda ko bayan an kammala bikin za a jima ana labarinsa a ƙauyen. Dalilin auren a karo na farko Babba ya sa Badar ya shiga Hausawa, na riga da wandon shadda, har da malam malam. Hula ce dai da kyar ta shiga, domin ya tara su masa da yawa. Dan tun da ya zo Najeriya bai samu aski ba. Shi dai a kankanta ƙauyen nan, bai ga mai iya aski gashinsa cikin style ɗin da yake so ba. Shi ya saka ya bar kayansa, tun da dama da zarar an ɗaura auren ba lallai su ƙara sati ɗaya a Najeriya ba. Zai ɗauki matarsa su koma Brazil. Abin da ya tsara kenan, abin da yake tunani kenan. Abin da duka jama'ar da suka taru a gurin bikin suka sani kenan. Abin da Abai, Aminatu, Baffa da wani makusancinsa suka sani kenan. Domin ba san me Allah ya tsara faruwarsa a ranar ɗaurin auren ba. Da yake kulluwar igiya uku da auren ƙaddarar ya ce daga gare shi, sai da aka ɗaura auren kafin ƙaddarar ta faru. Aure ya ɗauru, an ba da an karɓa, Badar ya zama mijin Aminatu. Wani mutum mai zaƙi murya da ke ta wajen masallacin ya faɗi yadda kowa zai saurara. Faɗi yake na ƙara faɗin adadin kuɗin sadakin da aka ba da. Lokacin kuma sai ya zama kamar an ƙara adadin jama'a gurin. Domin yadda suka ƙara yawa, hayaniya ma ta ƙara a gurin. Can gefe na hangi ango da Mudi, bakin nan kamar gona auduga. Jama'a wanda suka san shi da waɗanda ba su san shi ba ma, sai layi suke yi suna taya shi murna. A lokacin kuma abin ya faru. Sautin tsayuwar wata mota a dab da masallacin. Aminatu. Zaune take bakin gadonta ta yi tagumi yayin da Suwaiba da ƙawayenta ke ta yi mata tsiya. Wai nauyin aure ne ya saka ta fara shiga hankalinta. Da a ce da ni da tun ta cika ɗakin da surutu da bala'in ta mara ƙarewa. Amma yanzu tunda suka zauna a ɗakin sai dai ta bi su da ido, babu abin da take cewa. A tunaninsa abin da yake ranta kenan, bayan ita kuma abin da take hanguwa daban da wanda suke tunani. Ba kuma take tunani a kai ba face rabuwar da za ta yi da mahaifinta. Tunani ne da kowace ‘ya ta gari take yi a lokaci irin wannan, a irin wannan gabar da ta tsinci kanta. Na barin hannun mahaifinta da tunda ta taso a rayuwa, shine kaɗai wanda ta sani. Tunani ne na yin nesa da gida, na rabuwa da gida, da kuma rabuwa da kowa. Hayaniyar da ke tashi a tsakar gidan ma wani abu ce gare ta, domin duk cikin matan da suka cika tsakar gidan babu danginta. Yawanci matan garinsu ne da iyayensu Suwaiba suka gayyata. Domin a yanzu su ne suka mai mata wurin mahaifiya. Su ne suka taru a gidan, suka tsaya akan komai tamkar matan gidan. Hawayen da ta je yana bin kumatunta, ta saurin gogewa tana ɗaga kanta sama. Akwai ciwo, ta kasa samun wanda zai faɗa mata cewa yanayi irin wanda take ciki akwai ciwo. Wataƙila hakan zai haƙurƙurtar da zuciyarta akan sassanin asalinta. Bata san rayuwar da take na da wahala ba, sai yau da ta kasance ranar aurenta. Ta hanga ko ina ta waiga ko ina, amma bata ga kowa nata ba. Abin akwai taɓa zuciya. Amina, kuka kike? Lawisa da shigo ta ɗakin kenan na sanarwa da 'yan matan amarya an kammala abinci, su je su ɗauki nasu, ta faɗi, domin ita ta fara lura da ita. Amina ta yi saurin rufe fuskarta tana girgiza kai. Kuka kike yi mana? To me dan ta yi kuka? Dama a ranar irin wannan aikin san dole ta yi kuka. Dan ma har yanzu ba a ɗaura ba ne. Ciwa Suwaiba da ke shirin fita daga ɗakin tare da sauran ƙawayensu. Sai da suka fita sannan Lawisa ta zauna kusa da ita tana lallashinta, kuma lallashin da take mata ne ya ƙara karya mata zuciya.
Duk yadda ta kai ga son riƙe kukanta, kasawa ta yi, ta kwanta a jikinta tana rera kukanta layi bisa layi. Lawisa na aikin lallashi, har sai da suka ji sanarwar da ake a masallacin da ake ɗaura auren, wanda ba shi da nisa da gidan. Da kunnen ta biyu ta ji cewa an ɗaura aurenta da Badar. Take gaban ta yi wata matsananciyar faɗuwa sabuwa, wani irin nauyi na sauke haƙƙin aure da aka ɗora mata a kanta. Kukanta ya ƙaru, ta kasa tantance kalar halin da take ciki. Shin farin ciki take saboda ta zama mallakin wanda take so kuma yake santa, ko kuma tsoro take ji? Kiwa ce take mata barazana, ko baƙin cikin rashin ganin danginta? Abin ya tari ya mata yawa, sai ta rasa wanda za ta yi wa kuka. Bayan wasu mintuna Lawisa ta yi nasarar tsayar da kukan nata, sannan ta kawo mata abinci, ta ce mata ta daure ta ci. Hannun da ta wanke, sannan ta zauna da shirin cin abincin. Abincin da Allah bai kaddara cewa za ta ci shi a lokacin ba, domin ta kai ga saka hannunta a cikin kwanon abincin ba. Iska ta kwaso mata muryar wata mata a tsakiyar gidan da ke faɗin, "Aika 'yan sanda na sun zo tafiya da ango." Bata san me ya kaɗa a cikinta ba, amma tabbas ta ji motsin wani abu wanda ya taho tun daga ƙahon zuciyarta. Ai bata gama tantance batun ba, ta ɗauki mayafinta ta fito. Nan fa ido ya koma kanta, jama'a suka fara us-us. Ita da yake ba abin da ya dame ta kenan ba, hanyar fita ta dosa da gudu, ƙafafunta ko takalmi babu. Lawisa da Suwaiba da kuma mahaifiyar Lawisa suka bi bayanta suna kiranta domin hana ta fita. Take fulanin wurin suka yi ca suna faɗin amaryar nan ba ta da kunya. Tunda ta fita take gudu tana hawaye, mutane kuma sai kallonta suke yi, yayin da Lawisa ke binta. Domin da maman Lawisa ta gane inda za ta je, sai ta kuma ta ce su su bi bayanta. Burinta a lokacin kawai shine ta isa masallacin, ta je ta gane wa idonta abin da yake faruwa. Tana shan kwana ta taka birki tana haki, domin a nan ta ga motar 'yan sanda baki, yayin da hayaniyar da mutane ke yi ta ƙaru. Tafiya ta fara yi a hankali domin gaba ɗaya sai ta ji kamar an zare mata laka. Tsayawa ta tana kallon Abu da kuma Baffa na magana da ɗan sandan da ya zo kama Badar, yayin da shi kuma Badar ɗin ke tsaye a gefe yana kallon ikon Allah, domin shi dai bai san me yayi ba. Bawan Allah, akalla dai ka faɗa mana laifin da kuke tuhumarsa da shi kafin ku tafi da shi din. Ciwo Baffa da tun da zai ke ba wa ɗan sandan mai ɗan banzan taurin kai haƙuri, amma ya dage shi fa sai ya tafi da Pedro. A gabar da bai faɗi laifin da ake tuhumarsa da shi ba. Da ban so na faɗa ba saboda tarin jama'ar da suke wurin nan. Amma tunda kun takura na zan faɗa. Ya ɗan yi fasali yana nuna Pedro. Wannan da kuke gani, ƙasar gumin ɓarawo ne da ya sata a ƙasarsu. Hukumar 'yan sanda ƙasar na neman sa ruwa a jallo. Shi ya saka ya gudo nan domin ya samu mafaka. La ilaha illallah. Ɗan take masallaci ya ƙara ɗauka, jama'a sai magana suke yi, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Da jin haka Malam Yakubu da Badar suka dubi juna. Yanzu tunda kun ji dalilin, zan iya tafiya da shi? Ɗan sandan ya nufi wurin da Badar yake. Mudi ya shiga tsakiyarsu. Ba fa za mu zuba ido muna kallo ka kama shi ba. Shi babban mai laifin garin ba kasa kama shi kukai ba, sai shi wannan da yake bako? Ba ma ɗan ƙasa ba balantana ɗan garin, kuma ku ce za ku kama shi? Nan abokansa suka yi gaba za su tara tarzoma. Badar ya shiga girgiza musu kai. Sannan ya ratsa ta tsakiyarsu, ya tsaya a gaban ɗan sandan. In dai ni ne ku kama ni, na tabbata zan fito. Ina na san ban da laifi. Wani murmushin mugunta ɗan sandan ya yi, sannan ya ɗaga hannunsa ya sharara masa mari. Badar ya kawar da fuskarsa ta saitin da Amina take tsaye kamar gawa. Kallonsa kawai take tana hawaye. Labarin da ya bata a kansa ta tana, a tuna wadda ya ce mata ya daina, kuma ta san ya daina ɗin. Amma ya aka yakan yi zaɓi faruwa a ranar farin cikin su? Badar ya juya ya kalli ɗan sandan. Dama ce Allah ya ara maka, ya yi amfani da ita yadda ya dace. Idan ba haka ba kuma, wani marin ya sake wanka masa yana faɗin. Idan ba haka ba kuma me? Badar ya cije gefen leɓensa na ƙasa, sannan ya sake kallonsa. Ka tafi da ni idan hakan ne zai saka ba wurin nan yanzu. Tafiya da kashi ya zama dole, amma kafin nan. Ya dakata sanda ya nufi wurin da Aminatu take tsaye kusa da motar. Hawaye sun ki tsaya mata. Tun da ya doso ta har ya tsaya a gabanta, hawaye ne kawai ke iya fita daga idanta. Da kyar ta ɗaga kanta ta kalli fuskarsa, saboda ya fi ta tsayi. A hankali ya miƙa hannunsa ya kama nata, sannan ya kalli idanta. Ina mai takaicin wanke kaina a idanki. Ta yi saurin girgiza masa kai. Alamun ba sai ya ce komai ba, sai ya yi shiru. Kafin ya ɗauko wani zobe da yake ta ajiye shi, ya kama hannunta ya saka a ɗan yatsanta na tsakiya. Ya ci gaba da riƙe hannun nata, yana kallon yadda zoben yi mata kyau. Ita ma hannunta cikin nasa take kallo, ga kuma hawayen da suke taimaka zuba. Yanzu zan tafi, amma na miki alƙawarin zan dawo. Ko rintsi duk wuya, zan dawo gare ki. Ta kalle shi hawayenta na ƙara tsananta, yana shirin sakin hannunta ta riƙe nasa gam tana girgiza kai. Abu ɗaya yana shirin gumanta domin ya lallashe ta a lokacin. Shine kasancewa Baffa da kuma Abu na wurin. Duk da a wurin da ya taso hakan ba wani abu ba ne, amma ya sa rayuwar nan da ta inda ya taso akwai bambanci. Shi ya saka yake kiyaye wasu abubuwa. Amma taron jama'ar da ke wurin bai isa ya hana shirin goma matarsa ba domin ya lallashe ta ba. Ya tabbata idan ya tafi ya bar ta a wannan halin, Babu abin da zai ci gaba da tunawa idan ba wannan hawayen da ya tafi ya barta tana zubar da su ba. Na miki alƙawarin zan dawo, ki kula. Ya faɗi sanda ya cire hannunsa a cikin nata. Ita dai har lokacin bata iya furta komai ba, kukan da kawai ta ƙara wa ƙarfi, tana ji tana gani suka saka shi a mota. Akan idon kowa motar ta ja ta bar masallacin, dan fa surutai suka ƙara yawa a ciki da wajen masallacin. Kowa da abin da yake faɗa. Hankalin kowa bai dawo kansa ba sai da Malam Yakubu ya yanke jiki ya faɗi. Pedro tun da ya shiga motar suke tafiya, tafiya yake taki ta ƙare, kuma a cikin shirin doguwar tafiyar ni wani tunani. Shin me zai saka 'yan sandan Najeriya su kama shi saboda yana sata a Sao Paulo? Ko 'yan sandan Sao Paulo ba su san shi ba, ya ake na Najeriya suka san shi, har suka samu ƙwarin gwiwar kama shi? Ya tabbatar ko da a ce an gano shi ne mai laifin, to hukumar ƙasarsa da kansu za su zo domin kama shi. Don haka duk yadda aka yi, wannan wani tarko ne da aka kafa masa. Shirin wani ne wanda yake son ganin bayansa, amma waye? Guru? Guru bai san komai a kansa ba, don haka ba zai yi amfani da wannan hanyar wurin kama shi ba. Sai dai Lucas. Sunan ya fito da wani irin amo mai kauri a cikin kansa. Idan sai rufe yana nazarin abin da ya kamata yi domin kada ya faɗa tarkonsu. Waye ya turo ku? Ita ce tambayar da yawa 'yan sandan huɗu da ke cikin motar. Biyu a gaba, ciki har da wanda yake tuƙa motar, biyu a baya, wanda suka saka shi a tsakiya. Pedro yana da wayo, zai iya gane wani abin, don haka da ya gano wa kusumar da shi. Dan sandan ya tuna da abin da Lucas ya ce da shi lokacin da aka ba su aikin. Ai ko yana juyowa, yi wa ɗayan alama. Da yake dama a shirye suke, sai ya ɗauki wani hanki ya zazzaba wani abu, sannan suka shaƙa masa a hanci. Tun daga lokacin ya fita daga hayyacinsa. Tun da idanunsa suka rufe yake ganin duhu, sai yanzu da ya ji an matsa masa ruwan sannan ya samu ƙwarin gwiwar buɗe su. Sai dai ko da ya buɗe ɗin ma bai ga komai ba, saboda ruwan gashin kansa da na idansa da ke sauka ta cikin idan nasa. Idan nasa ya sake rufewa, sannan ya fara ƙoƙarin sa hannunsa domin goge ruwan da yake zuba. Amma sai ji shi a ɗaure tamau. Domin sai da ya jira ruwan ya gama ɗigewa, sannan ya buɗe idansa. Mutum da farko da ya fara gani shine Lucas, daga shi kuma sai Anthony, bayan Anthony kuma akwai Guru a gurin. Ya sake mai da idansa ya rufe yana murmushi. Iskar da take kaɗawa a saman tsibirin ta saka yake jinsa kamar mai jin bacci. Ya sake buɗe idansa ya kalle su. Sai da ni zargin kai ne, ya faɗi cikin harshen Portuguese. Hakan ya sa kai tsaye Lucas ya san maganar tasa ce. Ƙwarai abokina, ni ne. Bayan wani lokaci sai gashi mun sake haɗuwa a wani irin yanayi mara daɗi. Amma ya zami, kai ka ja. Kallo ya ƙare masa yana ta murmushi ganin tsohon aboki. Ka girma Lucas, sai dai har yanzu baka da hankali. Nushi ya ji an kaiwa bakinsa. Hakan ya saka ya ɗaga kansa ya ga mutum biyu da ke tsaye a bayan nasa. Idan sai ya buɗe ya kalli Lucas take cewa, ku daina dukansa yanzu, za ku dake shi amma ku ɗan ƙara haƙuri. Ya sake mai da dubansa kansa. Lalle kai mai sa'a ne da ka iya ɓuya a ƙasa mai girma irin wannan. Sai dai duk da sa'arka kana da wani rashin sa'a a rayuwarka, kuma ni ne. Ka tuna lokacin ƙarshe da muka yi magana? Alƙawari na ɗaukan maka kan duk inda ka shiga, sai na nemo ka na kashe ka. Yanzu ban cika ba? Sai dai bai sake cewa komai ba, domin abin da suka sha masa kai ya kashe masa jiki. Domin abin da suka sha masa kai ya kashe masa jiki gaba ɗaya, jinsa yake kamar ɗan maye. Anthony, ko kai ko Guru akwai wanda zai yi bankwana da shi? Domin daga yau ba zai sake ganin hasken rana ba. A yau ɗin nan zan kashe shi. Au, na ji an ce ka yi aure ko? Ya ƙara shi yana mai da dubansa kansa. Sai dai kafin wani cikinsa ya ce wani abu, Guru ya yi kansa riƙe da wuƙa, kuma take lima masa ita a ciki. Wannan na raba ni da Amina ne. Ya zaro wuƙar daga jikinsa, sannan ya sake lima masa. Wannan kuma na ƙalubalanta ta da kai ne. A karo na biyu ya sake cirewa, sannan ya sake lima masa. Wannan kuma na zuba min da kima da ka zama silar shiga ta gidan yaron ne. Wannan karan da ya zare, Pedro kasa riƙe kansa yayi, domin sai da ya yi ƙasa. Suka ukun da ya musu a ciki babu wanda ya fitar da jini. Wata ƙwallon azaba ta tara a idansa. Sannan ya fara tari da jini ke biyowa bayansa. Guru ya koma gefe yana huci, lokacin kalli mutum biyu da ke bayan Pedro, sannan ya ce, su masa duka. Duka irin wanda zai fita kamanninsa. Da yake dama jiran umarni kawai suke, take suka rufa masa da duka. Suka yi amfani da damar ɗaure masa hannaye da suka yi, suka yi masa dukan kawo ka. Domin a ƙasa da mintuna suka sauya masa kamanni, ya dawo kamar ba shi ba. Ya isa haka. Suka koma gefe saboda an ce su dakata. Suka bar shi a sha ƙasa yana numfashi da kyar. Domin jinin da ke zuba a jikinsa ma kaɗai ya isa ya ajalinsa a lokacin. Gashi kuma sun ƙara masa da wani duka. Lucas ya kalli Anthony. Yanzu kuma lokacin kare. Take Anthony ya ɗauko bindiga ya saisaita akan Pedro. Yana tunanin da ya je ya ga gawar ƙaninsa. Sai da hawaye ya zubo daga idonsa sanda ya harbe shi a ciki. Tun daga lokacin numfashinsa ya ɗauke domin bai ƙara motsawa ba.
Lucas ya tsugunna a gabansa sannan ya sa hannu a saman hancinsa. Ya ji baya numfashi. Ya mutu. Ku je ku cilla shi ƙasan tsaunin nan. An gama. Suka amsa, sannan su biyun suka kinkime shi zuwa can saman tsaunin da suke. Sannan tun daga saman suka cilla gawarsa ƙasa. Bayan wata 3, Paris, France. Wata farar budurwa ta danna doorbell da ke jikin ƙofar gidan, sannan ta ja baya domin jira a buɗe mata. Jim kaɗan Sara ta buɗe mata. Tana ganin ita ce suka gaisa a mutunci, alamun dai sun saba. Matar ta shiga ciki, ta cire trench coat ɗinta a nan E3, sannan ta ƙarasa cikin gidan da wani kit da ta zo da shi. Waye ya zo, Sara? Muryar Zara ta tambaya wadda ke kicin, ta leƙo sanda Zara ke bata amsa. Dr. Ana ce. Murmushi ta suna gaisawa da Dr. Ana. Yana ina? Yana garden, mu je na raka ki. Da kicin ɗin suka bi, suka isa babban garden ɗin gidan. Sun suka hange shi zaune cikin rumfa yana hutawa. Dr. Ana ta zo, Zara ta sanar da shi. Yana kai kalli Dr. Ana suka gaisa da ita. Bari na baku guri quick treatment. Idan kina buƙatar wani abu ki sanar da ni. Na gode. Zara ta juya ta bar su a wurin. Ya jikin naka, Ahmad? Da sauƙi, ya amsa mata. Domin yanzu hannunsa ya warke. Kafar ce dai tunda suka dawo gida. Ya ɗauki likitan ƙashi na musamman wanda za ta riƙa zuwa har gida tana kula da kafar tasa. Hamad, zuwa yanzu kafarka ta gama warkewa. Ko gasa gudu za ka iya shiga, ba wai ƙwallo kaɗai ba. Cewar Dr. Ana da ta gama duba kafar tasa a yanzu. Tun satin da ya wuce kafarsa ta kammala warkewa. So biyu je training center a sarance ya dawo, ba tare da kowa ya sani ba, ciki har da Zara. Na sani, Dr. Ana, sai dai ina da dalilin rashin sanar da warkewa ta. A gani na ko za ka ɓoye wa kowa banda matarka. Ya kalle ta. A halin da nake ciki, ita ce wadda ya kamata a ce na fi ɓoyewa fiye da kowa. Ya shiru yana tunanin abubuwan da suka faru a cikin wata 3. Kusancin da yake ƙara samu da ita, ya sa ya san abubuwa da dama a kanta. Ya san halayenta, abubuwan da take so da wanda ba ta so. Ya gama sanin wace irin mace yake rayuwa da ita. Kuma da ya duba sai ga babu macen da tafi dacewa da shi sama da ita. Sai dai ita a nata ɓangaren ba haka ba ne. Ko da yaushe idan suka zauna suna hira, sai ta tada masa da zancen sakin da ya taɓa cewa zai yi. Hakika kullum da take nuna masa ta yi nasarar ƙasar duk wani tunani nasa game da ita. Kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya tabbatar wa kansa yana son matarsa da a baya ya so ya rabu da ita saboda yadda ba ta son sa. A ganinsa yanzu lokaci ne ya zo da ya kamata a ce ya gyara kurakuransa, ya kuma gina soyayyarsa a zuciyar Zara. Sai dai wannan magana ta saki da take ambata masa ita ce wadda kullum take ƙara firgita shi. Tunanin rabuwa da ita kaɗai ma wani babban tashin hankali ne a gare shi. Ya tabbata damuwar da zai shiga sai ta ninka wanda ya shiga sanda ya rabu da Menon. Ana, matata ta ce da zarar na warke zan sake ta. Ni kuma yanzu ba zan iya hakan ba, saboda ina buƙatar ta a kusa da ni. Ki bani shawara me ya kamata na yi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 40. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.